Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa DSS ta nemi NLC ta janye zanga-zangar ta kan tsadar rayuwa. A gefe guda kuwa 'yan bindiga sun yi awon gaba da fasinjoji akan hanyar Funtuwa zuwa Gusau. Kotu ta ƙwace naira biliyan 1.5 daga tsohon shugaban Nirsal. A labaran ƙetare kuwa Allah ya yi wa Sheikh Abdulaziz bin Abdullah Alfalah rasuwa. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda za ku cewa Tuchel zai bar ƙungiyar Bayern Munich a ƙarshen kakar wasa ta bana. To kanin labaran namu ne yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Gwamnatin tarayya ta baiwa jami'an tsaro umarnin haɗa gwiwa da juna domin soma yin dirar mikiya kan mutanen da ke sanya dala ta yi tsada. Wannan aiki zai kasance na haɗin gwiwa tsakanin ofishin babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro wato ONSA da kuma babban bankin ƙasar wato CBN a ƙoƙarinsu na magance matsalolin da ke kawo tarnaƙi ga yanayin tattalin arzikin ƙasar. A cewar wata sanarwa da ofishin na ONSA ya fitar a ranar Talata. Matakin na zuwa ne a lokacin da farashin dala ke sake yin tashin gwauron zabi a kasuwannin musayar kuɗaɗe, inda naira take ci gaba da durƙushewa, inda a yanzu dala ɗaya take a madadin sama da naira 1,800. Hukumomin biyu sun ce makasudin wannan aikin haɗin gwiwa shine don a dinga gano masu ɓoye dalar da gudanar da bincike a kansu da kuma yi musu hukuncin da ya dace, walau a ɗaiɗaiku ko a ƙungiyance. Sanarwar ta ce matakan yunkurin da CBN ya ɗauka na daidaita kasuwar musayar kuɗaɗe da zaburar da harkokin tattalin arziki abin yabawa ne. Da yake lissafo irin matakan da CBN ya ɗauka don magance matsalar, ofishin ONSA ya ce an samar da dabarun haɓaka kiman naira a cikin kasuwannin musayar kuɗaɗe da mayar da farashin dala a CBN daidai da a kasuwannin bayan fage da biyan bashin da ake bin ƙasar na daloli da kuma gabatar da sabbin hanyoyin aiki ga ma'aikatan kasuwannin musayar kuɗi. Kazalika hukumar da ke yaƙi da masu yiwa tattalin arziki ta annati wato EFCC ta samar da wata tawaga ta musamman ta mutum 7,000 a shiyoyinta 14 domin daƙile masu ɓoye dala. Sai dai duk da waɗannan matakai da ake ɗauka, hukumomin sun ce bayanan sirri sun nuna yadda ake ci gaba da daƙile darajar naira a kasuwannin musayar kuɗaɗe na Najeriya. Hukumomin biyu sun bayyana fatan cewa wannan matakin zai inganta tsarin gwamnati na yaƙi da masu halatta kuɗin haram tare da ka daidaito a bunƙasar tattalin arzikin Najeriya. Hukumar tsaro ta DSS ta buƙaci ƙungiyoyin ƙwadago su janye zanga-zangar da suka shirya gudanarwa a faɗin Najeriya kan tsadar rayuwar da ke addabar 'yan ƙasar. Hukumar ta DSS ta ce duk da cewa ƙungiyar na da hakkin gudanar da zanga-zangar a ranakun 27 da kuma 28 ga watan Fabrairu, amma roƙon nata na neman zaman lafiya ne a faɗin ƙasar da kuma kaucewa ta da zaune tsaye. Kakakin hukumar DSS Peter Afunanya a wata sanarwar da ya fitar ranar Laraba ya buƙaci shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon da su tattauna da jami'an gwamnati. Bayan taronta na Majalisar Zartarwa ƙungiyar ƙwadagon ta ƙasa a Abuja ranar Juma'a ne suka sanar cewa za su gudanar da zanga-zangar kwanaki biyu a faɗin ƙasar saboda gwamnati ta saba yarjejeniyar da suka cimma a watan Oktoban 2023. Sai dai Afunanyan ya bayyana cewa zanga-zangar za ta ƙara tayar da hankali a ƙasar, yana mai cewa iya sanin hukumar DSS gwamnati da dukkanin matakai na ƙoƙarin ganin an daidaita yanayin tattalin arzikin, don haka ya kamata a yi la'akari da hakan. Ya kuma yi zargin cewa wasu marasa kishi na shirin amfani da zanga-zangar wajen haifar da rikici a ƙasar, don haka na jaddada buƙatar sake yin tunani domin gujewa abin da zai kawo barazana ga zaman lafiya tare da mummunan sakamako.
Haka zalika ana roƙon iyaye da su ja hankalin 'ya'yansu su guji munanan ayyukan da za su iya kawo cikas ga zaman lafiya. 'Yan bindiga sun yi awon gaba da fasinjoji akalla 26 a wasu hare-hare guda biyu akan hanyar Funtuwa zuwa Gusau. 'Yan bindigar sun sace fasinjoji 26 a ƙauyen unguwar Boka da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. Fasinjojin suna cikin motocin haya guda biyu ne, Homa Hayes da Sharon, sun nufi Gusau ne daga Funtuwa a lokacin da lamarin ya faru. Wata majiya ta shaida manema labarai cewa hari na biyu ya faru ne a gidan kaji da ke ƙauyen Magazu a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. A cewar majiyar, mazauna garin sun kasa tantance adadin fasinjojin da aka sace a gidan kaji, amma an samu wata mota ƙirar Golf Wagon a yashe a wurin, wanda hakan ya nuna cewa an yi garkuwa da dukkan fasinjojin da ke cikin motar. Kwanaki 3 da suka gabata, 'yan bindiga sun kashe mutum ɗaya suka sace wasu da dama a wurin. Gidan kaji dai shine inda 'yan bindiga suka kashe wasu 'yan sanda da ke bakin aiki a wani shingen bincike a bara. Hukumar kwastam ta Najeriya ta bayyana shirinta na raba kayan abinci da ta kama ga 'yan ƙasar domin rage wahalhalun da suke fuskanta a halin yanzu. Hukumar ta ce za a yi rabon kayan abincin ne bayan an tantance su an tabbatar da cewa ba su da haɗari ga lafiyar ɗan adam. Dubban 'yan Najeriya dai sun gudanar da zanga-zanga a kan tituna kan halin kunci da tsadar kayan masarufi a ƙasar. Akan haka ne ranar Talata shugaban hukumar Bashir Adewale Adeniyi ya bayyana shirin su na raba kayan abinci da aka kama ga 'yan Najeriya. Kakakin hukumar kwastam Abdullahi Maiwada ya sanar cewa ɗaukan matakin ya dace da aniyar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na wadata ƙasa da abinci. A cewarsa, matakin na gaggawa ne kuma ɗaukar sana da muhimmanci wajen samun wadatar abinci a Najeriya da kuma daƙile illar ƙarancinsa ga 'yan ƙasa. Za a sanar da hanyoyin da za a bi wajen rabon kayan ta ofishin hukumar a duk faɗin Najeriya domin yin adalci da kuma tabbatar da cewa amfanin ya isa ga waɗanda suka fi buƙata, in ji sanarwar. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin wucin gadi na ƙwace naira biliyan 1.58 da ake alakantawa da tsohon manajan darakta na hukumar bada rancen noma wato Nirsal, Aliyu Abbati Abdulhamid. Mai shari'a Inyang Ekwo ya umarci hukumar EFCC wadda ke ƙara tsohon shugaban na Nirsal da ta wallafa umarnin a jarida domin jin ko akwai wani mai hujjar da za ta hana kotun ba da umarnin dindindin na ƙwace kuɗaɗen cikin kwanaki 14. Alƙalin ya ba da umarnin ne bayan EFCC ta gurfanar da Abdulhamid da Dr. Steve Olusegun Ogidan da mukarrabansu kan haramtattun kuɗaɗen da hukumar ta kwato daga hannunsu. Kotun ta bayar da umarnin damƙawa gwamnatin tarayya kuɗin naira biliyan 1 da ɗigo da miliyan 582 da aka samu waɗanda ake zargin sun same su ne ta haramtacciyar hanya. A ƙarshe alƙalin ya ɗage ci gaba da sauraron ƙarar zuwa ranar 20 ga watan Maris. To a labaran ƙetare kuwa, Allah ya yi wa Sheikh Abdulaziz bin Abdallah Alfala, mataimakin shugaban majalisar masallacin Madina da ke ƙasar Saudiya, rasuwa. Kafin Allah ya ɗauki rasuwarsa, marigayi Sheikh Abdulaziz bin Alfala ya kasance mai kula da ɗakin da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Sheikh Abdulaziz bin Abdallah Alfala ya koma ga mahaliccinsa ne a ranar Talata, kamar yadda hukumar gudanarwar masallacin ta sanar. Sheikh Abdulaziz bin Abdallah Alfala, wanda ya jima yana riƙe da mukamin mataimakin shugaban masallacin Annabi da ke birnin Madina, ya rasu ne ranar Talata. Muna roƙon Allah Maɗaukaki Ubangiji ya gafarta masa kuma ya ji kansa, in ji sanarwar. A wani labarin ƙetaren kuwa, ministan shari'a ta Senegal Aissata Tall Sall ta sanar da sakin kusan mutum 400 da ke tsare a gidan yari bayan kama su suna zanga-zanga. An kama su tare da garkame su lokacin wata zanga-zanga da aka yi a watan Maris ɗin 2021 da kuma watan Yuni shekarar 2023. Ms. Sall ba ta yi magana kan sakin shugaban 'yan hamayya Usman Sonko da kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar Bashiru Diomaye ba. Ministar ta ƙara da cewa an saki fursunonin ne domin kwantar da tarzomar da ke tashi a ƙasar.
Zanga-zanga a Senegal kan kai ga kame da kuma mace-mace a mafi yawan lokuta. Mafi kusa-kusa shine mutuwar mutum uku a zanga-zangar da aka yi kan ɗage zaɓen shugaban ƙasar da aka shirya yi a ranar 25 ga watan Fabrairu na shekarar nan. Ministan Shari'a ta ce ana ci gaba da bincike don gano waɗanda suka aikata kisan. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, koci Thomas Tuchel zai bar ƙungiyar Bayern Munich a ƙarshen kakar wasa ta bana. Dan shekaru 50 ɗin ya maye gurbin Julian Nagelsmann a watan Maris ɗin 2023, inda ya kulla yarjejeniya har zuwa watan Yunin 2025. Sai dai tsohon kocin Chelsea ɗin zai raba gari da ƙungiyar saboda sauye-sauyen da Bayern ke yi. Tuchel ya jagoranci Bayern lashe gasar Bundesliga a kakar wasan da ta wuce, amma a yanzu Bayer Leverkusen ta ba su tazarar maki 8. Sannan kuma an doke Bayern a wasa uku a jere. Shugaban Bayern Jan Christian Dreesen ya ce duka ɓangarorin biyu sun amince a raba gari. A cewar sa, burinmu shine mu samu sabon koci a kakar wasa ta 2024 da 2025, in ji shi. Tuchel, wanda a baya ya jagoranci Paris Saint-Germain da Borussia Dortmund, ya ce za mu bar nan a ƙarshen kakar wasa ta bana, amma da ni da mataimakana za mu tabbatar da nasarar ƙungiyar. Tuchel ya samu nasara a wasa 28, sannan ya yi rashin nasara a wasa 11 cikin wasa 44 da ya jagoranci Bayern Munich. To duka duka da wannan rahoto na wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity TV. To a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka sada da ku, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na tace labaran kuma na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.